بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ni ba zuwa ne mai ƙarin bayani abin da akan abin da malamai suka faɗa ba. Na zo ne mai mana nasiha, musamman mutanen garin nan, tun daga yaransu zuwa matasansu zuwa iyayenmu gaba ɗaya. Mutanen Dutsen Ma, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Wannan yaƙin da yake gabanmu, sai kun tashi tsaye, sai kun ajiye san dukiyarku, sai kun ajiye san matanku, sai kun ajiye san shagunanku da gonannakinku. Shin ku jakadun manzon Allah ne? Ku ba ni ansa. Kun tabbata ku jakadun Muhammadu Rasulullahi ne? Idan kun yadda ku jakadun Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wasallam, to ku tabbatar kun ɗauki wani yaƙi tsakaninku da waɗannan bayan Allah don korarsu daga cikin wannan garin. Shekara 10 da suka wuce mun zo mun yi majigi a garin nan, lokacin da Allah ya fitine ku da abin da ya shafi Shi'a, muka musu tsirara, muka fito da abubuwan da suke aikatawa, aka karɓa, aka yaƙa. Yanzu Allah ya sake jarabta ku da waɗannan mutanen. Wallahi sai mun tashi tsaye, wallahi al'azim sai mun tashi tsaye. An fito muku da shubuhohi, an fito muku da komai, an karanta muku ayoyi: inna anzalna alayka alkitaba bil haqqi litahkuma bayna an-nasi bima araka Allah fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara. Da an fito muku da su, an gaya muku duka, an muku abin da an fito muku da hujjoji, kamar yadda wani program da ake yi a Kano, gautan fada da hujja ba gautan fada da makami ba. Ku fito da hujja, an fito da hujjoji da za a yi mutanen warwas, amma kun yi bacci. Mutanen Dutsen Ma, kun yi bacci. Ku ji tsoron Allah, kun yi bacci wallahi. Kun ba ni mamaki da na zo na tatta wasu abubuwa da mutanen da suke da shi, mu ba mu da shi. A ce tafiyar sunna da izala ba mu da wani abu takamaimai, har wani shakku muke ji a ranmu da sunan cewa ko za mu iya zuwa mu yi aiki a ƙarƙashin wannan mutanen, ko kyankyami ba ma ji. Ba mu da kuɗi ne? Menene za su iya ba za mu iya ba? In takunu ta'lamun fa innahum ya'lamun kama ta'lamun wa tarjuna min Allah ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. Wani ɗan mace ce da aka taɓa haifa da zai duka baka duka ba? Wani mutum ne zai taka daga nan zuwa Katsina a ƙarfa za ka taka ba? Wane ne zai riƙe tuta don ya kare mutuncin wannan firkar tashi wanda take akan bata? Kai ba za ka iya kare la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah ba. Kasuwanninku sun ƙwace, makarantunku sun ƙwace, ‘ya'yanku sun ƙwace, maƙotanku sun ƙwace, abokanku sun ƙwace. Me ya rage muku? Me za ku yi? Tajammaru ka tajammurin nisa. Za ku zauna ne ana sa muku lalle kuna zaune a gida? Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwatin wa min ribatil khayl turhibuna bihi aduwallahi wa aduwwakum wa akharina min dunihim la ta'lamunahum Allahu ya'lamuhum. Ku tanadi, ku tanadi na bindiga da hujja, ku tanadi na majanjawa, ku tanadi na ɗan buga na hujja. Ku riƙe, ku yi karatu, ku koma islamiyya, ku tura yara garuruwa su je su karatu. Duk inda kuka san ana karanta hadisin manzon Allah, ku tura yaranku. Duk ga sanan a zaune, hadisin manzon Allah nawa suka haddace? Surori nawa suka haddace? Idan ka haɗu da Muhammadu Rasulullah gobe kiyama, da wani ido zaka ce ka kare mutuncin shi? Da wani ido zaka ce ka kare addininsa? Muna zaune muna bacci, kullum sai zagin shugabanni, sun hana mu kaza, sun ki ba mu kaza, an tara fetur, ana nan ana sace maka imani, ana wa imanin ka garan bawul. Ka zo ba li ba la bare lale, an kwashe ma duniya, an ƙwace maka rayuka, an ƙwace maka imani. Menene amfanin haihuwarka? Menene amfanin zuwa duniyanka in ka je lahira baka da imani? Menene amfaninsa? To daga yau za mu yi fatu Dutsen Ma.
Wanda shirya ya shirya, idan baka shirya ba, da kai da munafiki tafiyar ku ɗaya, babu ruwanmu da kai. Za mu fara daga karan kanmu. Duk karatun nan da aka yi tun safe da muka rinka yi muku daga jiya zuwa yau zuwa waɗanda za a yi, dole mu tattara mu saka shi a memory card. Inda suke kaiwa ƙauye, mu ma za mu kai ƙauye. Inda ake zuwa gidan rediyo a zauna a karanta, mu ma za mu yi. Su fito da dala, mu fito da sterling pounds. Su fito da naira, mu fito da riyal. Su fito da kansu, mu fito da kanmu. Su fito da matansu, mu fito da matansu. Me zai gagare mu? Su zo mu mubahara. Udu abna'ana wa abna'akum wa nisa'ana wa nisa'akum wa anfusana wa anfusakum. In zan yi iktibasi, wa amwaluna wa amwalukum, ku fito da su a gwada. Zama a gida ya ishe mu. Kullum mu ta yau sai dai labarin takaici, sun ƙwace can, sun gina makaranta a can, sun buɗe gidan rediyo a can. Kai ne kake yi, mu ne muke yi. Kan mu tashi daga wajen da mu tara kuɗi. Ni na sarauta na ba da naira 50,000 yanzu nan. Kowa ya fito da duk abin da yake da shi ya tara a nan wurin, a je gidan rediyo a yi program. Duk wanda karatuttukan da malamai suka yi, da wanda malamin da ya zo a nan ya sa gilashi da daddare yana duba takarda da kyar, yana ga muku hujjoji saboda ku ilmantu. Duk cikin mu wani bacci muke ji tun safe ake abu, takaici ya ishe mu. Kwana mu biyu na biyu kenan a garin mu, kwana muke da bakin ciki, muna wuni da bakin ciki a arewa muna zaune. Ba zai taɓa yiwa ba. Ya kamata mu ɗauki mataki. Gidan rediyon da suke shiga suka gina nasu, mu ma mu shiga irin namu kafin Allah ya mallaka mana namu. Duk waɗannan shubuhohin a shiga a ɗauko waɗannan duk sun yi, muna da muzakirori da muka bincike a kansu, muka zo duk ga su malam nan a ɗauka a bayar. Ga malam nan ya zo, ga su nan rijalus sunna, su shiga cikin gidan rediyo su karanta ɗaya bayan ɗaya, su rinka fassarawa, yana zuwa aqsal mashriqi wal maghribi. Shi ne mataki, ba magana ba ne a baki a zo a tara ku ai ta ihu, ana ta magana, ana ta kabbara, in an tafi gida an manta, ba shi ba ne. Wa qul i'malu fa sayara Allahu 'amalakum wa rasuluhu wal mu'minun. Ku zo ciki, ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun. Sai Allah ya ce me? Kabura maqtan inda Allah an taqulu ma la taf'alun. Ata'muruna an-nasa bil birr wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Wannan hujjoji ne a kanmu, kamar mun ɗauki wuka ne muke cika wa kanmu. Mu ji tsoron Allah. Fa hal antum muntahun? Mun daina. Ya kamata mu ɗauki alƙawari daga yau, mun daina. Mun yanki alwashi da izinin Allah da taimakon Allah sai mun ga bayan waɗannan mutanen. Ba ƴaƴanmu a ciki, ba matanmu, ba ƙannanmu, da izinin Allah. Alkitabu wa sunna, dole mu ɗabbaka littafi da sunna, mu je lahira Muhammadu Rasulullahi ya rungume mu, ya shigar da mu, ya ba mu ruwan alkawfara, mu shiga aljanna tare da shi. Wannan shine akan daidai. Idan muka bari zuciyarmu ta mutu, idan muka bari zuciyarmu ta mutu, dama wanda zuciyar shi ta mutu ba shi da amfani duniya da lahira kwata kwata. Mutanen Dutsen ma, kar ku bari zuciyarku ta mutu. Kar ku bari zuciyarku ta mutu. Kar ku bari ana rigima da kai akan kasuwa, ana rigima da kai akan gona, ana rigima da kai akan fili, ana rigima da kai akan yadi, amma ba a rigima da kai akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ku ɗauki mutane malaman islamiyya a ƙarshe, ɗauki malaman islamiyya su shiga gidan rediyo, a ɗauko arba'una hadith, a ɗauko arba'una hadith, in an gama a ɗauko sab'una hadith, in an gama a ɗauko mi'ata hadith. A samu malami wanda ya iya karatu da fassara a sai awa 1, awa 2, awa 3. Za mu shiga ciki, za mu shiga. Ku saka wa kanku wata tarbiyya. Duk rana za ku ajiye naira 10 kacal, naira 10, kan ku matsa. In ya matsa ku kai naira 100. Ku tara naira 100 kullum a ba mutum mai amana, mai amana mu aka sani da amana, kuma za mu tabbata amana da izinin Allah. Ya je ya biya gidan rediyo, mutum ya shiga gidan rediyo ya zauna ya karanta, ya buɗe hadisi, inna ahadakum yujma'u khalqahu fi batni ummihi 40, ya karanta duka, wa inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasad kullu wa idza fasadat fasada al jasad kullu ala wa hiya al qalb. In ya zo kan wannan ya sharhi ya bayani, hadisi ɗaya tak ya isa, minti 15 ya bayani akan sa. Washe gari ya sake dawowa ya karanta, har sai hadisin manzon Allah ya shiga zuciyoyin na ƙauye da na birni ko ina. Anan za a ci galaba, a nan za a ci galaba.
Amma an a nan wurin an yi wa'azi na bayan can unguwar da suka san an yi. Wani sako za ku ɗauka a je a kai wani wurin? Ba sani ba. An yi daura da safe, wanda ba su zo daura ba san me aka yi ba. Amma ana maimaitawa, tun wata tana kunna rediyon tana kashewa saboda waɗancan sun haƙe mata, sun haƙe wa rayuwarta, sun cinye zuciyarta. Wata ma gobe ta ji, jibi ta ji, magana tana tasiri, wallahi gata sai ta buɗe ta ji. Ya ake suka ɓace mu duk da irin wannan ne, mun sai mu dawo da abun mu, ku dawo. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu koma ga Allah, mu yi wannan abun duka, mu ɗauki memory card ɗin duk mu shiga ƙauyuka a wakilci mutum ɗaya. Ga Malam Abdullahi, Malam Abdullahi, ga kuɗin mota, je ka, muna so ka je ƙauye kaza, muna so ka je Karofi, ka tsaya ka duba shugaban su, ka duba a raba musu islamiyu, a raba, a sa a kwamfuta, kowa ya zo da wansa a cusa masa, da mai waya mai tucca da ɗan ƙarama a cuccusa musu, kowa ya je gida na ji. Shi da aikin, shi ne aikin namu, shi ne abin da ya rage mana. Malam, kowa ya kawo abin da yake da shi ajiye a nan wurin, ayyuwa Allah aiki, kowa ya kawo. Salamu alaikum wa rahmatullahi.